Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na uku, wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta. Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku Aliyu ya buɗe ƙofar ɗakin Afifa ya shiga. Sau uku ya kira sunanta ya ce, "Kin ji sau uku, idan ba ki daina wannan ɗan iskan kukan naki ba, to wallahi zan fita daga harkarki gaba ɗaya. Jidda zan jawo a jikina sai mu ga ƙarshen kukan naki. Ga abin buɗe bakin nan naki, idan kin ga dama ki ci, idan kin ga dama kuma ki bar shi a nan, babu abin da ya shafe ni, na gaya miki." Yana kaiwa nan ya yi ficewarsa daga ɗakin. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Domin ba da shawara ko kuma wanda yake so a karanta mai wani littafin, za ku iya tuntuɓar lambar wayarmu ko kuma ku tuntuɓe mu ta imel ɗinmu dariyazallatv@gmail.com. Zama ta yi ta tsira wa kayan buɗe bakin nata ido, miƙewa ta yi ta nufi ɗakin yayanta, a hankali take tafiya. Sai da ta kai ƙofar ɗakin ta fara ƙwalla, sallama ta yi aka amsa ta shigo. Tana shiga ta zube a gaban shi tana hawaye. "Yaya, don Allah ka yi haƙuri. Na daina, ka ji?" Ta kai magana tana hawaye. Kallon ta yayi ya ce, "Na saba jin cewa kin daina ai, don haka ba sabuwar kalma ba ce a wajena. Tashi ki tafi." Sosai take kuka tana ba shi haƙuri saboda yana nuna mata so irin wacce yayi ya kamata su dinga nuna wa 'yan uwansu. Shi kaɗai yake nuna mata gata a gidan, shi kaɗai ne yake ɗaukan duk wani raini da za ta yi. Ba ita ta tashi daga inda take ba sai da ta tabbata ya haƙura. Ta ce, "To yaya, na tafi, sai da safe. Amma in dai ka san ka haƙura, to ya kamata ka yi min murmushi kafin na tashi." Yaƙe ya mata ya ce ta tashi ta je ta ci abinci ta kwanta. Nan ta yi masa sallama. Ɗakin Abba ta wuce. Sallama ta ya ba ta izinin shigowa, a nan ta tarar da Mami kusa da Abba tana zaune tana hawaye. "Abba, don Allah Abba, na zo ne na baka haƙuri." Abba ya janyo ta yana faɗin, "Kar ki damu 'yar lelen 'ya'yana. Dama ba fushi na yi ba, amma ina so ki canja halayyarki, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi ta juya ga Mami. "Mami, na san ke ma kin yi fushi da ni ko? To don Allah ki yi haƙuri Mami, kin ji?" Nan ma Mami ta nuna mata ba ta yi fushi da ita ba, godiya ta yi musu ta fice daga falon. Tana komawa ɗaki ta tarar da Sadiya a ɗakin. Jikin Jidda ta faɗa ta rungume ta. Ran Sadiya ya yi matuƙar daɗi ganin ƙannen nata sun shirya kamar ba su ba. Kai ka rantse babu abin da ya taɓa shiga tsakanin nasu. Har warewa Sadiya kai suka yi, duk inda za su je tare suke zuwa. Ran Abba da Mami ya yi matuƙar fari saboda kan 'ya'yan nasu ya haɗu. Inda suke son Afifa kenan, ba ta son ta ga ran iyayen nata ya ɓaci, nan da nan za ta fita daga hayyacinta, hankalinta bai kwanciya har sai ta tabbatar da ta zo ta ba su haƙuri sun haƙura tukunna. Matsalar ta kenan raini da kukan da take yi babu gaira babu dalili, ita ba ƙaramar yarinya ba. Yau dai kam ƙarfe 9 suka bar gida, don dukansu sai 10 suke da lecture. Yau ma dai ta riga Maryam zuwa makarantar, ko da ta shiga lecture hall ɗin ba su da yawa a ciki. Tana zaune ta ji kamar ana kiran sunanta, ai kam tana ɗaga kai ta ga Jidda, da mamaki ta ce, "Sista, lafiya na ganki a nan? Ba ku da class ne?" A jere take yi mata wannan tambayoyin. Jidda ta ce, "Muna zuwa class rep ɗinmu ne, wato monitor mu ya ce wai lecturer mu ya ce a yi masa uzuri ba zai samu damar zuwa ba saboda an yi masa rasuwa. Kuma ga shi sai 4 muka ce Bala ya zo ya ɗauke mu." Sai Afifa ta ce, "To ni ma ban san yaya muke ba. Monitan mu ma ban gan shi ba bare mu ji ko zai zo ko ba zai zo ba." Sai Jidda ta ce, "Ni ba ma wannan ne ya kawo ni ba. Na guy ɗin nan da na baki labarin shi." Gyaɗa mata kai ta yi, sai ta ci gaba da cewa, "Ce min yayi zai zo yau." Zaro ido Afifa ta yi ta ce, "Zai zo ina? Ba dai gida ba." Jidda ta ce, "Dalla daɗina da ke baki cin ribar zance. Ai ya kamata ki tsaya na ƙarasa miki tukunna. Nan makarantar ya ce zai zo. Saboda ina da class har ƙarfe 6.
Amma ya ce wallahi sai dai idan ya zo abin da zan mai na mai tunda na hana shi zuwa gida. Kai ƙarshe ma da ya gaji da jin kar ya zo a wajena kashe wayarsa ya yi gaba ɗaya. Ga shi ya san duk inda zai je ya same ni. Afifa ta ce, to ni dai ina jiye miki kada wata rana tsautsayi ya kawo shi gida ko kuma Yaya Aliyu ya gan ku tare. Sai Jidda ta ce, ke ma kin san ba zan bari in zama ta farko da ta karya wa Abba dokar gidan nan ba yanzu. Bai fi shekara ɗaya ba da 'yan watanni ya rage mana na gama school ɗin nan ba. Kin ga kuwa yanzu gwanda na kama dahir, idan na gama makarantar kin ga ina da miji a hannu kenan. Amma idan na ce sai na gama karatu zan fara tankawa maza, ashe ba aure zan yi ba. Kuma Abba bai bari a fita balle a samo wani a hanya. Murmushi Afifa ta yi ta ce, to ni dai kin ga Jidda babu ruwana. Abin da zan ce miki shine ya kamata ki kula sosai. A gaida min da shi idan ya zo. Tana kaiwa nan sai ta ga Maryam ta zo suka gaisa da Jidda. Maryam ta yi matuƙar mamakin ganin Jidda a department ɗinsu gurin Afifa. Ita dai ta san ba shiri suke yi ba. Sallama Jidda ta yi musu ta ce, ta tashi ta wuce kawai. Sai Maryam ta kalli Afifa sannan ta ce, Afifa ya aka yi haka? Sai Afifa ta yi dariya ta ba wa aminiyarta labarin komi da ya faru ranar. Murmushi Maryam ta yi ta ce, Allah ya ƙara haɗa kanku. Maryam na matuƙar son ƙawar tata. Ta yaba da halinta da kuma tarbiyyar tata. Tana respecting ɗin yayyinta na sama da ita sosai. Amma idan ka shiga gonarta nan ne za ku samu matsala da ita. A ɓangaren Afifa ma haka, tana ƙaunar ƙawar tata sosai haɗe da yabawa da halinta na gari. Ta yarda da ita shi ya sa sam ba ta ɓoye mata komai da ya shafe ta. Ita ma Maryam ɗin ta yarda da Afifa sosai kamar yadda Afifa ta yarda da ita. Duk abin da ya samu Maryam sai ta gaya wa Afifa. Suna tsaye Malam Kabir ya zo wucewa ta gabansu, wannan lecturer ɗinsu da suka fara sani a makarantar. Maryam ce ta soma gaishe shi cikin fara'a ya amsa. Ganin Afifa ba ta da niyyar gaishe shi ya sa Maryam ta zungure ta. A sanyaye take gaishe shi kanta a ƙasa. Ita ma amsa mata ya yi kamar yadda ya amsa wa Maryam ya yi wucewarsa. Yana tafiya sai ga monitansu nan. Sai ga monitansu Maryam ce ta tambaye shi, wai lecturer mu ba zai zo ba ne? Sai ya ce, abin da ya kawo ni kenan sabida ta kira ni, wai ba za ta samu damar zuwa ba. Ga shi ba ni da namba ɗin kowa a class ɗin. Da na kira ku tuntuni na sanar da ku cewa ba za ta samu damar zuwa ba. Sai lokacin Afifa ta yi magana ta ce musu, to ka shiga ka gaya musu sabida zaman jiranta ake yi. Sai ta juyo kan Maryam ta ce, ƙawata yanzu ina muka nufa? Maryam ta ce, wallahi Afifa ban sani ba. Ina ga kawai Suleiman zan kira ya zo mu yi hira kawai sabida ba shi da aiki sai na soma sai kin ga sai ma na haɗa ku ku gaisa. Kuma wannan shi ne karo na farko da za mu haɗu da shi. Mu zauna mu samu yin hira don da duk a waya muke yin hira. Afifa ta ce, kar dai wanda kike bani labarin shi ne. Maryam ta ce, dalla ba Ahmad ba, ai Ahmad har a gida ma an san shi. Shi ne mijina insha Allahu. Haka kam aka yi kiransa. Babu ɓata lokaci nan da nan ya zo, dama burinsa kenan ta ba shi damar da zai zo su zauna tare. Bayan ya zo suka gaisa da Afifa cikin mutunci, suna zama kamar an ce ta ɗaga ido, lakcaransu ta hango yana tahowa, cafeteria ɗin ya nufo, sai da ya zo dab da wajen ya lura da su. Bai shiga ciki ba ya ce, Zainab, Zainab ko? To zo nan. Tashi ta yi ta nufi wajensa kai a ƙasa, tana matuƙar jin nauyin shi. Me kike yi a nan ba ku shiga class ba? Wato yanzu so kuke ku fara gudun lectures ko? Tambayar da ya jefa mata kenan. Zare ido ta yi ta ce, a'a sir, ba haka ba ne. Monitanmu ne ya gaya mana cewa malamar ba za ta samu damar zuwa ba shi ne muka yo nan. Oh, kuka yo nan kuke taɗi ko? Maimakon ku shiga wajen ɗakin karatu ku dinga karatu. Ai hakan shi ya fi muku kyau. A dai bi a hankali a natse a yi karatu. Kada ku yarda da wani ɗa namiji da zai hure muku kunne. Ni namiji ne na san halinmu sosai. Mazan yanzu ba tabbas ne da su ba kuma ba kaɗan ne ake yarda da su ba. Ya kamata ku kula sosai. Ta yarda da maganarsa sosai, godiya ta yi masa ta koma ta zauna nesa da su Maryam. Shi kan lakcaran juyawa ya fasa shiga gurin.
don bai son raini ma sosai. Yau da gobe idan suna yawan haɗuwa, raini ne zai shiga tsakaninsu, shi ya sa ya canja shawarar daina zuwa wajen ma gaba ɗaya. Yanzu duk sanda yake son abinci, restaurant ɗin waje da makarantar yake zuwa ya ci abinci. Ba su suka bar gurin ba sai da aka kira sallar la'asar. Suka yi sallama da Suleiman akan idan Maryam ta idar zai aje ta a gida. Masallaci suka nufa don yin sallah. Suna idarwa Maryam ta nufi inda Suleiman yake fakin. Ita ma Afifa gurin nasu direban ya yi fakin ta nufa. Bayan sun yi sallama da Maryam, a ciki ta tarar da su Jidda. Suna shiga Bala ya tada motar suka bar makarantar. Suna shiga gidan suka nufi wajen Mami. Aliyu Adnan suka gaida su sannan suka wuce ɗaki. Daren ranar da Aliyu zai yi tafiya dukansu suna zaune a falon Abba. Aliyu, Adnan, Sadiya, Jidda dukansu suna zaune amma babu Afifa. Abba ne ya ce, "Mami, wai ina Afifa ne? Na ga duk yaran nan suna zaune amma babu ita." Mami ta ce, "Hala ka manta da gobe ne tafiyan Aliyu, tana can tana aikin kuka." Jidda na jin haka ta miƙe ta nufi ɗakin, kwance ta same ta tana ta aikin kuka. Ɗago ta tai tana share mata hawaye. "Sista, don Allah ki yi haƙuri, tafiyarsa ai ba yana nufin rabuwarku ba ne. Kar ki manta mu ma fa yayanmu ne, kuma kamar yadda kike nuna masa ƙauna mu ma muna nuna mishi. Duk da dai na san shaƙuwarku ta fi wadda muka yi da shi. Wai ba ga shi za ku dinga waya ba, sai ka ce babanki ne zai yi tafiya, ni wallahi har kin ɓata min rai ma haba." Shigowar da ta ji an yi ne ya sa ta kallo ƙofar. Gyara zama ta yi ganin Yaya Aliyu ne ya shigo. Kallon Jidda ya ce, "Lallashinta kike ko kuma masifa kike mata?" Ta ce, "Yaya, masifa kuma? Lallashinta kawai nake." Tana kaiwa nan ta miƙe ta fita daga ɗakin. Zama ya kusa da ita ya ce, "Ke wai Zainab ƙaramar yarinya ce ke? Kamata ya yi ki yi farin cikin tafiyata, sabida halak ɗina zan tafi nema. Don Allah ki cire komai a cikin ranki, kina ji na?" Gyaɗa masa kai ta yi, ya ce, "To ki yi murmushi." Hakan ta yi, ya ce mata ta taso su je falo. Suna shiga ta zauna kusa da Abba, hira suka yi ta yi har wajen ƙarfe 9 na dare. Kowa ya cikin ɗakinsa, sai da kowa ya ɗaki Abba ya kira Aliyu. Ba ɓata lokaci ya fito, kusa da ƙafa Abba ya zauna. Abba ya ce, "Son, ina so na yi maka wata tambaya ne." Kallonsa ya yi don jin tambayar da zai yi mishi. "Aliyu, ba na son bambancin da kake nuna yaran nan. Na rasa dalilin da ya sa kake nuna hakan." Kallonsa Aliyu ya yi ya ce, "Abba, kawai ina nuna ba wai ina nuna bambanci ba ne. Abba, sanin kanka ne tun tasowar Afifa ta fi sabawa da ni har girmanta ma. Sannan tana matuƙar bani girma na yadda ya kamata. Tana jin magana ta sosai. Sam babu raini tsakanina da ita, tana matuƙar shakkata. Amma ka ga su Jidda saɓanin haka ne. Shi ya sa Hausawa suka ce zuciya na son abin da ya fi kyautata mata ne." Abba ya ce, "Shi kenan, amma dai ka rage nuna bambanci haka." Ya gyaɗa masa kai. Abba ya kuma cewa, "Ka dai gama shiryawan ko?" Ya ce, "Tun jiya na kammala Abba, yanzu tafiya kawai ya rage min." Abba ya ce, "To masha Allah, ka je ka kwanta saboda jirgin ƙarfe 7 za ka bi." Sallama ya yi wa Abba ya wuce ɗakin shi. Bayan dawowarsu sallar asuba ne ya yi breakfast. A ɓangaren Afifa kuwa, cikin ikon Allah har da murmushinta ta rako shi har inda Bala ke jiransa. Su Mami su Sadiya duk sun fito mashi su yi mashi sallama. Suna komawa cikin gidan su ma suka kai breakfast ɗinsu suka nufi makaranta. Tana isa hall ɗinta ta ga kowane ɗalibi ya duƙufa a kan abin da ke gaban shi. Gaba ɗaya ta manta suna da test ɗin Dr. Kabir, wato lecturer nan nasu. Maryam ta hango ita ma Maryam ɗin idonta a kan Afifa. Maryam ji take kamar za ta yi kuka sabida ko Afifa ta shigo ba za ta rubuta abin arziki ba zai karɓa saboda ta ɓata mintuna. Ji ta yana cewa sauran minti 5. Nan da nan idanuwanta suka cika da ƙwalla. Ji ta an dafa ta, tana juyawa ta ga Maryam. Da sauri ta kalle ta tana ƙwalla. "Maryam, yanzu ya zan yi? Na yi missing ɗin test ɗin nan kenan?" Tambayar da ta jefa Maryam kenan. Maryam ta ce, "Ki bari idan ya fita sai mu bi shi mu roƙe shi, yanzu zai mana lecture ne." Jiki babu ƙwari suka shiga, ido biyu suka yi da shi.
Cikin mamaki yake kallon ta, sam bai lura da bata hall ɗin ba. Cikin harshen Turanci yake tambayar ta, "Yanzu kika zo kenan ko?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Ganin ba ta da niyyar ba shi gamsasshiyar amsar abin da ya hana ta zuwa da wuri ya sa ya share ta, kuma bai kuma tambayar ta ba. Lecture ɗin da yake yi, amma tunaninta na kan ta yadda za ta soma ba shi haƙuri har ya amince ya mata nata test ɗin ba ta samu ba. Maryam da ta lura da ita ta ce, "Kin ga, kar ki yi biyu babu fa, ga shi ba ki test ɗin ba kuma ba ki nutsu kin saurari lecture da yake yi mana ba. Lecture ɗin awa 2 gare shi, yanzu kin ga ya yi rabin awa kenan na test, saura awa 1 kenan da minti 30 ya rage mana na lecture." Yana fita Maryam ta riƙo ta ta ce, "Tashi mu je, Zainab." Afifa ta ce, "A yanzu za mu yi masa magana?" Maryam sai ta ce, "A'a, har ofis ɗinsa za mu bi shi, mu da muke neman alfarma ai ba za mu so mu tare shi mu roƙe shi a hanya ba." Sai da suka bari ya shiga ya yi ‘yan mintuna sannan suka ƙwanƙwasa ƙofar. Sun daɗe suna knocking kafin ya musu izinin shigowa. Maryam a zuciyarta ta ce, "Lallai bawan Allah nan sai da ya cika ya batse ya bar mu tsaye a bakin ƙofa kenan sannan zai amsa mana." Sallama suka yi masa, yau da dai kam babu annuri a fuskarsa sabida yadda suka ga ya amsa musu ba yadda suka saba gani ba. Afifa na ganin haka jikinta ya yi matuƙar sanyi don ta ma rasa ta inda za ta soma. Duk da shakkar da take yi amma dai ta ce, "Sir," sai kuma ta kasa ce mishi komai. Jin shirun ya yi yawa ya ce, "Zainab, idan ba ki da abin cewa to don Allah ku tafi ku ba ni waje." Sai ta yi saurin faɗin, "Sir, don Allah don Annabi alfarma na zo nema." Duk da ya san me bakinta ke shirin furtawa bai hana shi tambayar ta ba, "Alfarmar me kenan, Zainab?" Sai ta ce, "Ina so ne ka taimaka min nawa test ɗin, don Allah kar ka ce min a'a, please sir." Kau da kai ya yi daga kallon da yake mata ya ce, "Zainab, ki yi haƙuri, ba zan iya yi miki ba, sabida ba ke kaɗai ba ce ba ki rubuta ba. Kuma idan na yi miki ke kaɗai na yaudari kaina kenan kuma na yaudari sauran ɗaliban da ba su yi ba. Wannan ba shi ne karo na farko ba da nake ba ki shawara a kan ki daina zuwa a latti amma kika ƙi ji. Yanzu wa gari ya waya kenan." Hawaye ne yake ta bi ta kuncinta. Ya tausaya mata kasancewarsa mutum ne wanda yake da tausayi sosai, amma bai da damar yi mata test ɗin, aikinsa yake na gaskiya. In dai ya yi mata kenan bai yi wa sauran adalci ba. Yanzu kin ga ranar zuwa school da wuri ya yi. Jiki ba ƙwari suka fita daga ofis ɗin. Suna fita Maryam ta ce, "Afifa, anya yau lecturer nan kuwa lafiyarsa lau kuwa?" Afifa da baƙin ciki ya gama rufe ta ta ce, "Ƙalau yake, maybe yau mulkinsa ne na lakcarori kawai ya motsa, shi ya sa ya yi mana haka, sai wani cika yake yana babbatsewa." Maryam ta ce, "A'a Afifa, ina ganin dai an ɓata masa rai ne, don wallahi bawan Allah nan yana da mutunci sosai. Ki tuna fa idan ba ki zo ba da wuri ba sai ya tambaye ki dalilin da ya sa ba ki zo da wuri ba." Afifa ta yamutsa fuska ta ce, "Yo ai ba ni kaɗai yake tambaya ba, duk wanda ya zo a latti haka yake mishi tambayar." "Oho dai, ko ma meye dai yana dai tambaya," cewar Maryam. "Kawai dai ina ga sun sami matsala ne da matar shi yau." Da sauri Afifa ta juyo mata, "Ke yanzu wannan ya miki kama da mai aure?" Maryam ta ce, "Dalla matsa ni ki bani waje. Duk sanin da kika yi mai wato baki san yana da aure ba ko?" Afifa ta ce, "To ina jin yadda 'yan matan school ɗin nan ke bibiyarsa, suna cewa ga shi gaye har gaye amma bai da mata. Sam mata ba su gaban shi a halin yanzu, don har yau bai samu macen da ta dace da rayuwar shi ba." Afifa ta ce, "Maryam, mu bar wajen nan kawai." Masallaci suka nufa, sun yi kusan minti 30 sannan Maryam ta ce, "Ke ni fa ko ruwa ban sha ba na fito daga gida, don haka tashi mu je cafeteria kawai ki raka ni." Cafeteria suka wuce don ya zamo joint ɗinsu. Lipton ta ce a dafa mata, sai Indomie da ƙwai plate ɗaya. Bai ɓata lokaci a wurin kammala yi mata hakan ba ya kawo mata. Tana karɓa kiran Ahmad ya shigo cikin wayarta. Da sauri ta ajiye cup ɗin ta ɗauki wayar. Cikin 'yar siririyar murya ta yi sallama. Soyayya suke yanda ya kamata kamar suna kusa da juna. Ɓangaren Afifa kan mamaki Maryam kawai take yi. Yadda ta ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta sauya murya, sai rangwaɗa take yi tana kashe murya kamar tana gaban shi.
Sai da ta kammala wayanta tsaf sannan ta dubi Afifa wacce har lokacin kallonta take yi. Maryam ta ce, ke lafiya irin wannan kallon haka? Yau aka fara soyayya a gabanki kenan. Afifa ta yi murmushi ta ce, ai dole in kalle ki irin wannan karairaya haka da kike yi kamar kina kusa da shi. Kuma batun soyayya a gabana ban taɓa ganin an yi ba sai yau. Sanin kanki ne Abba bai barin mu kula samari ballantana har mu yi hira da su. Tab, ki tsaya kallon ruwa kenan kwaɗo ya yi miki ƙafa. Sai kin gama makaranta ki rasa mijin aure kenan. Ba gara ma ka kama Dahir ba, ana kammala makaranta kin ga sai aure. Amma sai kin gama school ne za ki fara kula samari. Gaskiya kina da babban aiki a gabanki. Ni dai mu bar wannan maganar, ki ci abincinki kawai mu ƙara wuta, haka ta gaya mata. Tana kammalawa suka koma masallaci don yin sallah. Ƙarfe 2 za su koma class. Haka dai suka gama da lecture ɗinsu na ranar. Misalin ƙarfe 9 na dare ta kira yayanta, sai da ya katse bai ɗauka ba, sannan ya kira ta daga baya. Sallama ta yi cikin muryar shagwaɓa, shi ma cikin tattausan lafazi ya amsa. Yayana, na yi fushi da kai tunda baka neme ni ba gaba ɗaya. Murmushi ya kamar yana gabanta. Haba my little sister, kina raina ai. Ban dai samu time ɗin da zan kira ki ba ne saboda aiki ya yi min yawa. To shi kenan yaya, ya aiki? Lafiya lau Afifa, ina fatan dai kina kula min da kanki. Sai ta taɓe baki. Ai dole yayana. Yaya, ka san me? Ya ce mata sai kin faɗa. Ta ce yaya lecturer nan ne. Bai bari ta ƙarasa ba ya katse ta da tsawa, sai ta kautar da wayar a kunnenta sabida ƙara. So uku ya kira sunanta, ya ce kin ji na kira sunanki sau uku ko? Wallahi idan baki fita daga hanyar lakcarorin nan ba sai ranki ya yi mugun ɓaci. Uban me kuma ya haɗa ki da shi? Gabaki ɗaya jikinta ya yi sanyi. Yaya Aliyu, sanda na je makaranta ne na tarar ya ba da test har na yi missing ban yi ba, shi ne na bi shi in ba shi haƙuri ya min. A fusace ya ce me ya hana ki bin shi gida ki ba shi haƙurin? Mahaukaciya ce ke, ba ki da hankali. Idan ba ki fita daga harkar shi ba sai na haɗa ki da Abba in ce masa kin fara tara samari, sai mu ga ƙaryar iskancin naki. Haba yaya, wallahi babu abin da ke tsakaninmu. Hasali ma ko da na bi shi ce min yayi shi ba zai min ba tunda ba ni kaɗai ba ce ban yi ba. Oho dai kawai na faɗa miki ki kiyaye tunda test ɗin ba na barin duniya ba ne. Kina ji na? A tsawace ya faɗa hakan. Hawaye kawai take yi ta ce na ji yayana, na daina. Ya ce ya yi kyau. Gaya min mai kika ci yanzu yau a school ɗin? Ta ce yaya, ba abin da na ci sabida ban ji yunwa ba. Ya kuma tambayar ta ta ci abincin dare? Sai ta ce masa a'a, ba na jin yunwa. So kike mu yi faɗa kenan ko? Matuƙar ba ki so mu yi faɗa to ki je ki ci abinci. In ya so zan kira ki anjima. To kawai ta ce masa ya katse wayar. Kicin ta shiga ta haɗa tea mai kauri sannan ta koma ɗaki. Wayar Jidda ce ta soma ƙara, bugu biyu ta yi ta ɗauka. Ganin wacce yake take kira. Anty Nusaiba ce. Antina ta kaina, ina yini, ina gajiya. Bayan sun gaisa take tambayar ta Sadiya da Afifa, ta ce ga su nan a kusa da ni. Sai ta ce a sa ta a hands free. Hakan ta yi ta ƙure volume ɗin wayar yadda ta umarce ta. My one and only sister, cewar Anty Nusaiba. Afifa na jin haka ta san ita da ita ake. Haba anty, ai fushi nake yi da ke. Yaushe rabonki da ki kira ni? Kin ji yadda nake ko? Lallai ma Afifa, ai gabaki ɗaya kallon ku kawai nake. Babu wacce ta ce bari ta zo min ko ta yi kwana 2 ne a gidana. Ko zuwa ma yanzu kin daina yi. Sadiya ce ta yi magana. Ke ma anty kin san baccin school babu abin da zai hana ni zuwa gidanku. Jidda ta ce insha Allah mu ma idan muka samu hutu za ki gan mu duka kafin ki gansu. Kafin ki ga su Rahama sun dawo hutu sai mu bar su da mami mu koma mu zo gurin ku ke da Anty Sadiya. Anty Nusaiba ta ce to Allah ya kai mu. Ina labarin samarinku? Gabaki ɗayansu suka zaro ido. Samari kuma anty? Dukansu suka haɗa baki. Rufa mana asiri kar ki sa Abba ya ji ya yi tunanin muna da su ne. Dariya ta yi sosai tana faɗin munafukai, na san ai zai yi wuya a ce ba ku da samari. Sai dai ku ce ba ku da daman tsayuwa da su. Afifa ta ce sista, wallahi ni dai kan ban da shi, amma su dai ki tuntuɓe su ba za su rasa ba. Sadiya ta ce hala ke kike mana samarin ko? Jidda kam sai ƙifta mata ido kawai take.
Anty Nusaiba ta ce, "Sai kun yi haƙuri da Abba na da matuƙar tsauri, idan ba haka ba ai da tuni kuna da samari suna zuwa hira wajen ku. Baccin Adnan ne wallahi da kun bacin Adnan da kun yi abunku a ɓoye ina dalili." Afifa ta ce, "Ke dai anty, haka nan za mu ta ƙuƙutawa mu bi shi don mu rabu lafiya kawai." To shi kenan, Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi, cewar Nusaiba. Duk suka amsa da amin, nan ta yi musu sallama suka katse wayar. Da misalin ƙarfe 10 na dare kiran Yaya Aliyu ya shigo, ya yi ta ringing ba a ɗauka ba, don lokacin ta yi nisa a bacci. A hankali Afifa ke tafiya kamar mai tausayin ƙasa, sanin ba ta da lecture sai wajen 10:30. Monita ɗinsu ta haɗu da shi, da yake sun ɗan saba ta tsaya suka gaisa sannan suka nufi faculty ɗinsu. Suna tafiya ta ce, "Wai in tambaye ka mana Abdul, test ɗin Dr. Aliyu Sharif da kuka yi jiya ya yi recording ne?" Abdul ya ce, "Kai, ai test ɗinsa ke taimakawa mutane da yawa a exam ɗin a jarabawan shi." Afifa ta ɗan taɓe baki, bata kuma cewa komai ba, wani haushinsa ta ji ya dirar mata a cikin zuciyarta. Ido huɗu suka yi da shi ya fito daga hall ɗin 'yan 200 level student da ke ɗaukar lecture, da alamar lecture ya gama musu. Haka kawai ta ji faɗuwar gaba ta ɗauke kanta da sauri. Abdul ya tsaya ya gaishe shi, ta yi gaba da sauri. Binta ya yi da kallo ta gefen ido sannan ya yi wucewar shi. Har suka fito daga lecture Maryam ba ta zo ba, hakan ya sa ta ciro wayarta a jaka ta kira ta tunda ta ba ta namba ɗinta yanzu. Muryar wata ta ji, suka gaisa sannan yarinyar ta ce mata Maryam na bacci, ba ta da lafiya. Da damuwa Afifa ta ce, "Me ya same ta?" Yarinyar ta ce ciwon cikinta ne ya tashi cikin dare. Afifa ta ce, "Ayya, to Allah ya sauwaƙe, zan kira ta zuwa anjima idan ta tashi." Yarinyar ta ce to, sannan suka yi sallama. Shiru Afifa ta yi da damuwa tana tausaya wa ƙawar tata, sanin cewa ba wani abu ba ne yake damunta banda appendix ya sa ta a gaba. Ƙarfe 12:30 Afifa suka fito daga lecture ta nufi masallaci. Ana idar da sallah suka fito da Rukayya, yarinyar da ke son mata magana don sun fara shiri da ita. Ji ta yi tana gaida mutum ta juya da sauri suka haɗa ido, shi ma ya fito daga masallaci. Ɗauke kai Afifa ta yi ta ƙara gaba abinta. Shi kan murmushi ya yi ya amsa gaisuwar Rukayya ya nufi ofis ɗin shi. Sai da suka isa faculty ɗinsu sannan Rukayya ta ce, "Ba ki gaida Dr. Sharif ba." Tsaki Afifa ta yi ta ce, "Ban lura da shi ba ne." Ƙarfe 3 saura monitansu Abdul ya shigo class ɗin. Lokacin lakcaransu ba zai shigo ba ranar. Sanarwar ya bayar cewa Dr. Sharif ya ce waɗanda ba su yi last test ɗin da ya yi ba su zo gobe da sassafe ƙarfe 8 zai yi musu test ɗin. Ba ƙaramin farin ciki student ɗin suka yi ba. Afifa dai sai danna wayarta take ba ta ce komai ba. Da zolaya Abdul ya ce, "Hajiya Zainab, kin dai ji ko?" Murmushi Afifa ta yi ta ce, "Na ji." Afifa na zaune a ƙarƙashin bishiya daidai inda direban su ke tsayawa idan ya zo, tana jiran fitowar yayyin nata daga lecture. Duk yau sai ta ji ta gaji da jiran su da take yi kullum, kawai Abba za ta gaya ma ana tashi ita za ta dinga zuwa ana tashi za a dinga zuwa ana ɗaukan ta, don wani lokacin sai ta fi awa 2 tana jiransa a zaune. Kamar an ce ta ɗaga kai ta hango Dr. Aliyu Sharif. Da alamar ya gama abin da yake zai tafi gida. Ɗauke kai ta yi da sauri duk da dai sun haɗa ido. Wannan karon ta so gaishe shi amma kunya ya sa ta kasa. Shi ma bai ce mata komai ba ya buɗe motarsa ya shiga ya ribas ya bar wajen. Bin lafiyayyen motar tasa ta yi da kallo sannan ta ɗauke kanta.